Abarware, abarware.
Abin da ya sa shi ya fi daɗi in zama ne ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata. Abin da ya sa shi ya fi daɗi in zama ne ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata. Abin da ya kasa shi ya fi daɗi in zaba ne shi zai ɗauka a cikin mata.
Alhaji Ibrahim, abin da ka sani ne kuma abin da na sani ne abin da ya faru a gidan Alhaji Sambo, wanda ɗansa Salim abin da ya dage a kai, shi yana so ya yi lauya, shi kuma amma Alhaji Sambo ya dage sai ya yi medicine. Wanda wannan abun fa interest ɗinsa ne kawai yake ganin cewar lalle ga abin da yaron zai yi. Wanda kaga da aka hana wannan aka yi biyu babu. Shi ba ga lauyan ba, shi ba ga medicine ɗin ba. So kaga ashe wannan rayuwar sai ya zama cewar muna shiga haƙƙin 'ya'yayenmu. Wanda kaga abu ne wanda yake ya kamata ko da 'ya'ya muka haifa muna tauye musu haƙƙinsu. Wanda duk da dai 'ya'yayenmu ne ya kamata su yi mana biyayya, amma idan muka yi musu wani abu wanda ransu yake so, wanda mun tabbatar da cewar bai saɓa ma shari'a ba, bai saɓa ma al'ada ba, kaga za su mu ƙara daraja da kima a idonsu duk da kasancewarmu mahaifansu. To kaga ashe ya kamata a ce muna ƙoƙarin goyon bayansu akan duk abin da suka zo. Yanzu misali kaga a ce ko yaro ya taso tun yana yaro ɗan wani abu ya ɓalle ko rediyo ko wani abu yana ɗan sa screwdriver yana ɗaurewa yana ɗan wani jone-jone. Kaga in aka sa ido sai aka gani idan ya taso kamata ya a ce an ɗora shi ɓangaren engineering, tunda ta nan ɓangaren Allah ya ba shi ilhama. Kuma kaga kenan idan ya taso abubuwan da zai zo yana yi kaga sai ya zama cewar dama tun yana yaro ya ɗora, kuma gashi an goya masa baya an taimaka masa ya cimma gaci.
Gaskiya.
Sai maganar Nadiya.
Morning. Sit down. That's good. How are you?
I'm fine.
Ga sabon student na kawo muku mai suna Nasir, kuma hope zai introducing kanshi a gare ku. So ya gaya muku shi waye kuma daga ina yake. Is that clear?
Yes, sir.
Okay.
My name is Nasir Ilyas, and I'm very happy. I'm very happy to meet you all. Thank you very much.
So, Nasir, as from today, za ka dinga zama a can gurin. That's your permanent seat. Is that clear?
No problem, sir. Thank you.
Okay. Go and have a seat.
Allah kalle shi. Wani ƙazami da shi Allah.
Ji, serious person.
Gari kawai.
Mugun ƙari.
Salamu alaikum.
Zara, alaikum salam.
Alhuda huda, sarkin karatu. Kai ko gajiya ba ka yi?
Zara kenan. To ai abin da ya kawo mu makarantar kenan.
Haka ne, daga ina kake karatu, ina za ka karatu? Ya kamata ka sani yanzu lokacin break ne.
Zara, idan mu yi karatu ba to me za mu yi? Hmm? Ina ɗan dudduba wasu abubuwa ne da aka bamu.
Haka zalika, rashin cin ma yana haifar da rashin lafiyarka. Dan sai ka ƙoshi za karatun ma zai shiga.
To ai yawanci yana haifar da yana toshewa ƙwaƙwalwa ko?
Haka zalika rashin ci yana haifar da matsala a lafiyarka. Sai ka ci za ka iya karatu. Don haka shi yasa na tafi maka da lemo da shawarma.
Kai, Zara, na yadda yanzu kin san halina, saboda wallahi yunwa nake ji.
Ba wannan ba, kai dai in ka ci. Bara in je in samu ƙawata. Akwai abin da za mu yi. Yawwa, da Allah Nasiru, ka tashi tafiya gida ka ɗan tsaya ne sai mu tafi tare. Ya na ga ka haɗa rai, akwai matsala ne?
Kawai dai a'a. So nake idan aka tashi daga makaranta dama na tsaya ne da wasu classmate ɗina, akwai assignment ɗin da za mu yi, shi yasa.
Ni ban san me yasa ba Nasir. Ko yaushe in nace ka tsaya ni mu tafi gida sai ka nuna mun ba ka so.
Zara, ba haka ba ne. I'm sorry. Ki haƙuri, amma kin san ba halina ba ne ko?
Shikenan na ji, sai an jima.
To, sai an jima ko?
Na gaya miki mutanen nan ba ba sauƙi.
Sosai ka.
'Yan siyasar yanzu? 'Yan siyasar yanzu?
Kai, Allah ya rufa asiri dai.
Allahumma amin. Wa alaiki assalam.
Daddy.
That is the wuta.
Daddy.
Na'am.
Shi ne Daddy, yau ko ka tambaye ni ma ya school ko?
To shi kenan, ki haƙuri. Yaya makaranta? Da fatan ba wata matsala.
Alhamdulillah, komai lafiya. We are doing good and great things.
Ah, nice one, my daughter.
Assalamu alaikum.
Wa alaika assalam.
Bismillah. Ina ne Daddy?
Ina wuninka?
Ina yini? Mommy, gaskiya kin shagwaɓa wannan yarinyar da yawa. Ki kalli abin da take wa Daddy. Idan ya zo gaba ɗaya sai ta wani baki baki a wuri, sai ka ce ita kaɗai ce a cikin gidan nan.
Ni dai ba ruwana, abbanta ne shagwabata, kuma ka kwantar da hankalinka. In dai Nadiya ce da abbanta sai ka gansu a rana tsaka.
Wai haka Daddy?
Ki rabu da su.
They are just teasing you. Ni dai abu ɗaya nake so da ke ko biyu. Concentrate akan karatunki sannan kuma ibada. Idan kika yi wannan, to kullum za ki sa su ta yin wannan maganganun don sai sun gani kusa da ke ko da yaushe.
Ai idan akwai abin da ya fi rana ma za a gan ku a cikin daji. In dai akan wannan yarinyar ce.
Daddy, ka gan shi ko? Ni wallahi ka fita a harkar.
Never mind, never mind. Ki rabu da su na ce, eh? Ke dai try to be good, concentrate on your studies, sannan kuma ibada.
Insha Allah, Daddy, I will make you proud.
Allah ya rufa asiri. To na bar ku ne na tashi.
To, ki ganta ita ma ko? To yaya, me kike da buƙata yau?
Na da shopping za a kai ni.
Shopping me kike so ki siya?
Ina son teddy, ina son chocolate da abubuwa da yawa.
Teddy, chocolate, har yanzu. Na ɗauka za ki ce da ni wani sabon littafi ya.
Abin da yake sa shi ya fi daɗi in zaba ne ni ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata. Abin da yake sa shi ya fi daidai in zaba ne ni ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata. Abin da ya kasa shi ya fi daɗi in zaba ne shi zai ɗauka a cikin mata.
Dace a so babban nasara ce, a barware abin da yake so a ga daidai.
Dace a so babbar nasara ce, a barware abin da yake so a ga daidai.
Wanda ya gaji biya bai ta gobe, dan kyan gini ake yin yaɓe. Wasu dan ado suke saka zobe. Tausayi a so kamar sadaka ne, auren mani da ke lamarin nan zai tafi daidai.
Dace a so babbar nasara ce,
A barware abin da yake so a ga daidai.
Rijiya kaɗai ake saka guga, ka bikin hali ka bar mai burga. Duniyar samari kai ne hanga, in dai dare rabo na nan. Ni ban cire a raina sai da ni za ka ji daidai. Ah. Eh, kibiya ta san kana yi ɗanawa, maƙiya idan su zan tsonewa, matsayinka ya wuce nunawa. Na san da so ake gina ƙauna, raina na baka fansa hubbi na ka ji daidai.
Dace a so babban nasara ce.
A barware abin da yake so a ga daidai.
Sanadin ki zan iya komai, ki saka na arai ba komai, soye mani ɗaurin gwarmai, ɗan jimma a gan shi da jimmai.
Good afternoon, class. Good afternoon, sir. Are you feeling sleepy? Good afternoon, class. Good afternoon, sir. Are you feeling sleepy?
No.
Shake your head like this. Shake your head. Shake your head. Shake your head like this. Shake it. Shake it properly. Okay, now, in our previous lesson, I've gave you assignment about photosynthesis, whereby I asked you to define what is photosynthesis. Alhamdulillah, you have done a very good job. Aikin ku yayi kyau, kun bani ma'anar photosynthesis as a process whereby green plant manufacture their own food by using inorganic material like water, chlorophyll, sunlight, and soil nutrient. You have done a very good job. Aikin ku yayi kyau, da haka ku tafa wa kanku. Very good.
Don Allah, ina sauran ɗaliban suke?
Suna lab.
Akwai wanda zai iya defining skeletal system? Okay, now, skeletal system is the framework of the body, consisting of bones and other tissues that protect you and support you against collapsing. Kun fahimta? Yes. Kun fahimta? Yes. So a takaicen takaicewa, in aka ce meye skeletal system, sai ka ce skeletal system is the framework of bones in the body. In ka tsaya iya nan ma yayi. Ma'ana jerin tasawirar ƙasusuwa da ke jikin ɗan adam shi ake kira skeletal system, wanda yake baka kariya wurin tafiya, wurin tsalle, wurin juyawa, wurin gaɗa, wurin enta, wurin ƙwallo da sauran ayyukan da muke yi na yau da kullum. Now, this skeletal system is divided into three categories. That is, ƙasusuwa guda 18 ko 19 ne a jikin ɗan adam, wanda suka haɗu suka yi ƙasusuwa. Waɗannan ƙasusuwan sai aka raba su gida uku. Na farko muna kiransu da suna long bones. Na biyu muna kiransu da suna vertebrae. Na uku muna kiransu da suna phalanges. Kun ga kenan ƙasusuwa 18 sun rabu kashi nawa? Uku. Now, who can give me example of long bones? Yawwa.
Upper arm bones.
Upper arm bones. Please clap for her. Interesting. Is that what you said? That is daga nan zuwa nan, ko? Yawwa. So, who can now give me example of the second category, which is vertebrae? Was it one example? How you? You? Okay.
Neck bone.
Neck bone. Clap for him, neck bone. Of course, ƙashin wuya. That is daga nan zuwa nan. An fahimta?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Farida. Nadiya. Ya lafiya?
Lafiya. Assignment ɗin da malam ya bamu ɗazu ne sai muka ce bari mu ɗan zo gurinka.
Ba komai, bismillah, zauna. Okay, let me see it.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya aka yi, lafiya kuwa?
Kamar ya kana fata lafiya. Ka dai fi kowa sanin ba yacce za a yi in shigo makarantar nan har in fita ba tare da na ganka ba.
Ai ko ban sani ba, ai yanzu na sani ko?
Haka ne. Waɗannan su waye su?
Wayannan? They are all my classmates. Wannan sunanta Farida Nuraini, wannan kuma Nadia Ibrahim. So muna ɗan tattaunawa ne game da wani assignment.
I see.
Ko za ki ɗan excuse ɗin mu kafin mu gama assignment ɗin? Kin ji?
Okay, ba komai.
Yawwa.
Amma but idan ka tashi, don Allah ka tsaya ni mu tafi tare, my dear.
Okay, no problem. Za mu tafi.
Okay, bye bye.
Ku yi haƙuri.
Ba komai wallahi.
A barwarai ni dai a bayanina, zancen da ke raina soyayyarki.
A barwarai ni dai a bayanina, zancen da ke raina soyayyar ka.
Zuciya ke kike da mukami, buri na ki jalin zami ja niki kai ni har a fadar ki. Na zamto kama da maraye, in har safiya ta waye to zan tashi ne da kalmar ki. Tun farkon ganin ki da na yo, zuciya kai tsaye ta janyo soyayya a zuci ba birki. Ina tsoro ai duk da ina son ki, ina dubi matakin ki, ta yaya zan tunkarar ki. Zancen da ke raina soyayyar ki.
Shi so babu mai hangen sa, ba ka maganin tafiyar sa, to balle ka ce ka tsaye da shi. Kai tsaye kaga in ya taso hanya ɗaya kunan zai doso zuciya zaya inda babu kashi. Shi so ba ruwansa da asali, bai duban rashi ko hali, zuciya ta ta kamu da shi. Masoyina kama mai duk sashi, tuni na ɗau alwashi, komai tsanani ban canza ka.
Farin ganin sha kallo, ga tauraruwa ta kullo, ni buri ki zan muradina.
Ita ka ce ba hafi, zan haƙa rijiya mai zurfi, in na rasa ka take zan zauna.
Na gode Allah shi ya ban mai kamala wacce zan kai a dangina.
Mafarki na baya cika burina, a samari na auna ba wanda ya zarce ka.
Ina tsoron rabuwa, in har ta zo zan yi hawaye.
Ka daina faɗin haka, kar da ka ce haka, ta ka ce ni ba alaye.
Na ji zanto kanki, godiya gare ki, sai da ke nake a raye.
Amarwarai, ni kai ɗaya ne ra'ayi, ka na so ne soyayya, riƙe ni ka kai na fadar ka.
A warwarai zancin da ke raina soyayyar ki.
Kin san abin tambayar mu a nan shi wa ya kawo shi makarantar nan, wa yake biya masa kuɗin makaranta?
Ni na ji an ce wai ɗan gidan baba mai gadi ne, dan ana ganin su suna gaisawa.
Amma fa yana da ƙoƙari sosai. Dan na gan su tare suna zama, ko karatu yake koya musu. Wani kuma ke shafa.
In kuma za ki je, to bismillah ga hanya nan, amma ni kin ga tafiya.
Haba haba, tsaya mana, ba mu gama assignment ɗin wancan malamin ba, mu je mu
Bai ta ƙarasa assignment ɗin ba, amma ke za ki tafi?
To ai ke ce dan Allah dan Annabi.
Kin ga dama ai na faɗa miki na ce ki zo mu je gurin yaron nan ya mana assignment. Kin ga inda a ce ba mu je ba, ga tunan mun kwana a ciki.
To ai ni dama ba tsoro nake ji ba, kawai dai ina gudun magana ne. Yanzu ma zuwa mu baki ga yadda budurwar shi take kishi akan mu ba.
Wa ya faɗa miki budurwar ki ce? Shi ya faɗa miki?
Budurwarsa ce mana, baki ga yadda take kishi akan mu ba?
Ke dai kawai kin faɗa haka ne, amma na san ba haka ba ne.
Ni dai na tabbatar budurwar ce saboda yanayin yadda take kuma yanayin yadda yake bata amsa. Kin ga budurwar shi ce ai.
Amma dai wallahi ta faɗo. In dai wannan yaron za ta kula, wallahi ta faɗo.
Ban gane ta faɗo ba.
Ta faɗo mana, wannan ɗan yaron?
So ai a gani na ita ma ba wai tana bin shi ba ne don wani abu. Kawai dai tana bin shi ne don shi ma yana da ilimi, saboda idan kika dube ta yarinya ce cikakkiya. Akwai diri, akwai kyau. Daidai wani karkataccen wani in ji Bahaushe. Ke yanzu ba gashi kina amfani da Farida Nuraini ba? Shi kuma yana amfani da Nasir Iliyasu. Kin ga da bambanci. Ke ba kya san shi, ita kuma shi ta gani tana so. Shi ne.
Wallahi dai ki dai ka ci haka, amma wannan ɗan yaron ai ni ba zan ma taɓa kula shi ba wallahi, saboda ya mun ƙanƙanta.
Shi yasa na ce miki fa dai don wani karkataccen wani. Ke kin ga bai miki ba, ita kuma ta ga shi take so.
To shikenan. Mu koma class ai.
Mu je.
Wai kin san me kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Lamarin Nasir yana bani mamaki. Musamman ma in kika lura yanzu baya ta ni fa kwata-kwata. Sai ta wa'annan ƙazaman yara.
Tabbas na gani in kina mai magana wani shashshare ki ma yake yi, to me yasa?
Kwata-kwata fa ko na zo irin yana zaune da su sai kiga ya haɗa rai. Amma ba komai, ni na san yadda zan yi.
Gaskiya a samo mafita.
Yi haƙuri ban ce ki sha ba.
A'a, ki bar shi kawai, na gode. Ni kin san irin waɗannan abubuwan ba su fiye damuna ba.
Kai bro, kwana biyu school ɗin tana min daɗi Kai, ko za mu je gurin can ne don na ga kamar fa akwai labari a gurin can.
wallahi Allah. Look guys, abinda babu ruwan kafa daɗin kallo ne da shi. In fact, ni fa yarinya can Zara, na tsane ta domin na ga ta fiye tsiwa.
To, ai ni ba ta Zara nake ba, ta wancan gayan Nasir nake. Gaba ɗaya na tsane shi a school ɗin nan. Ni fa tun da ya zo makarantar nan fa ya taka min birki. Kaga da fa ni nake na ɗaya. Amma yanzu shi yake beating kusan so biyu kenan fa ina gaya ma. Ya fita daga kaina gaba ɗaya.
Ni kuma kaga wallahi burge ni yake saboda yana da kai gashi ba ruwan shi da shiga harkar jama'a.
Ko dai kina ciki ne? Kike wani yabansa?
Allah ya sauwaƙe. Me zan yi da shi? Kawai dai gaskiya na faɗa.
Ki dai faɗi gaskiyar.
To ai ita dama na faɗa.
Kina cikin da zaki ce.
Ai gaya mata dai abokina.
To ma ina cikin sai me? A'a.
Ana zaune kai kaɗai? Na Nadiya.
Nadiya ta dawo tana.
Ba ta ci abincin ba ne?
Wala bata ci ba. Sai an jima ta zo ta damu mutane da kukan ƙwalsa.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Momi.
Nadiya.
Na'am. Na
Sai yanzu ake wa mutane sallama. Ɗazu da kika dawo daga makaranta kika wuce ciki, wa kika kula?
Dan Allah ya Aliyu, dan Allah ka rabu da ni yau, ni ba na son neman rigimarka.
Ya na ganki da jikinki ya weak ne?
Wallahi momi, na faɗa miki abin da muka yi a makaranta yana da yawa. Yau a lab muka wani muka dinga practicals, muna gama ga assignment ga abubuwa da yawa, wallahi da abin ya mana yawa. Shi yasa da muka gaji.
Kin ganki? Sai ka ce akan ki aka fara karatu?
Wannan abu naku da kai da Aliyu, ci abincin je tukunna yanzu.
Kaga ya Aliyu, tunda ni ban iya ba kai ka kowa iyawa, sai ka koma ka ci gaba da karatun ka ƙara maimaita, ai ba wani abu ba.
To ai da ma a ce ban yi ba ne. Ke kike makaranta yanzu.
Momi, bari in gama cin abincin nan in baki labarin yau wani rainin hankali da wata yarinya ta yi mana.
Kuma dai?
Wallahi.
Momi, yarinyar nan dama gulma ne yake kai ta makaranta? Kuma abin da ake ma ya dawo yanzu har cikin gida. Allah ya kyauta.
Wannan abu naku ke da Aliyu. Ci abincin da daga baya zaka je kai ma ai ko menene.
A'a, ni ba na son ji. Ai sai ta rena da umma.
Nasir, ka yi haƙuri. Wata rana zai zama labari, ka ji?
Na kenan. Kar ki damu. Ai mutum ba shi yake zaɓen ma abin da Allah zai yi masa ba ko? So babu komai. Wai ina Fauziya? Ko kadda ta tafi yawo da ta saba yi na makwabta.
Ta tafi Islamiyya. Ba dai har ka ƙoshi ba.
So nake na je na taya baba aiki.
Daga shigowanka kuma gida, ai ka ɗan huta ka ɗauki littattafanka ka bibiye su tukunna ai ko?
Allah sarki inna. Bari na je na taya shi aiki. Idan na dawo da daddare zan zauna na yi karatu. Kin san baba ba isasshen lafiya gare shi ba. Bari na tashi na je. Bari na canza kaya sai na je.
Yanzu kuma ita wannan yarinyar haka za ta muku? Daga magana shi kenan sai abu ya zama faɗa?
Ai in gaya miki momi, gabaki ɗaya ba ta da mutunci, ai ta ma faka. Amma wallahi mun riga mun saita ta ni da Farida sai mun mata rashin mutunci a makaranta.
A'a a'a a'a, Nadiya, kin dai san ni ba zan goya miki baya ki wannan rikicin ba.
Amma fi sabilillahi momi, sai mai ta kallanta tana ta wa mutane rashin mutunci a makaranta. To mu da me ma ta fi mu wai?
To wai ke ma me alaƙa ta da yaron ne?
Momi, wallahi ba komai. Amma kuma fa na ji an ce wai ko saurayinta ne, haka na ji an ce.
To an zo gurin kenan. Idan kuna son kanku da arziki, kanki da arziki, to ki fita daga harkar shi da ita ɗin gabaki ɗayan suke rabu da su.
To momi, in fita harkar shi kuma? To ita da take ma 'yan wata class ɗin take zuwa class ɗin mu dan fa ajin mu ne fa.
Ke Nadiya, to ko dai son shi kuke yi duka ku biyu ne?
Kai momi, ni wallahi ba ruwana taɓi.
To in ba haka ba ina magana kina kamo wani excuse?
So kuma momi ana zaune kalau cap ɗije.
To kar in ji kar in gani a hirɗin ki Nadiya. In banda ma lalacewa ta zamani, ya za a ci yarinya tun daga secondary har kun fara firan samari? Allah ya sauke.
To amma yanzu momi ni
Ke me nan dai? Kin ga wurin tashi yamma yi take, abban ku ya kusan dawowa. Kuma yanzu idan na ce ki taya ni aiki za ki ɗaura ki tafi ki kama da nadari.
Ai momi kina da mai aiki, ni sai na taya ki aiki.
Za ta zo kanki ne ai, ba mace bace ke?
Bonjour les enfants, asseyez-vous. Aujourd'hui, on va faire ce qu'on a fait hier là. No, ba mai wahala ba ne, kamar yadda muka yi na jiya, to yau ma bamu da lokaci, za mu yi kaɗan ne kawai sai mu bari sai gobe. Kun gane? To, ina son in tayar da ku da N na N, kowa ya faɗi sunansa da sunan babansa. Kun gane? To, kai ka fara tashi, saboda na ga kai ba ka son tashi. Tashi, comment tu t'appelles?
Je m'appelle Nasiru Iliyasu.
Toi. Comment tu t'appelles?
Je t'appelle?
Je m'appelle.
Oh, je m'appelle Idi Salisu.
Toi, lève-toi. Lève-toi. Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Shamsa Amin.
Yanzu zan ba ku wani leçon ku rubuta mu. Kar kowa ya fita fa. Kowa ya san ya iya, saboda idan ba ku iya ba gobe idan muka zo nan, to namiji da mace zan haɗa su ranga marin juna. Kun gane? Kun gane? Toi là, il faut prendre mon cahier, il faut m'amener ça dans le bureau.
Oui. Sannu ma. Assignment ɗina na kawo da nawa da na Farida da Nadiya.
Amma me yasa baka ba wa Jabir ba?
Cewa ya ba zai karɓa ba ko da na bashi, shi yasa.
Dama na san ba zai karɓa ba saboda ya zo ɗazu yana ta min complain, na ce mishi ya bari sai mun haɗu. Ka je kawai.
I will handle it.
Okay. Alaikum salam.
Nasir, Allah isa dai ba tattaunawa ke mun zo kan mu takura muku.
Ba ku bai karatu muke yi. No, bismillah ku zauna.
Nasir, na ce kuwa ya koya da Malama Jummai da kai mata assignment ɗinmu.
Cewa ta yi mu bari sai next period ɗinta za ta zo ta yi mana bayani a class. In fact, kin san me ya faru? Wale shi ta yi a lokacin da ya nemi ya mata bayanin yadda aka yi na gurin kawo littattafan mu.
Ni na yi tunanin ma za ta yi faɗa ba.
Abin da ta yi.
Abokina, ka san shawarar da zan baka? Ka fita a cikin harkar jami'a domin zai iya sa ma ka samu matsala a cikin.
Ban gane ya samu matsala ba. Me yake takama da shi? Wallahi ko shi ɗan gidan uban waye bai isa ba. Ya samu matsala? Kin ji ya ja masa matsala.
Shi ne
Ba wani matsala da zai ja masa, shi ɗan gidan uban waye.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wani Nasir, in tambaye ka me haɗinka da waɗannan 'yan matan?
Sau nawa zan gaya miki cewa waɗannan classmate ɗina ne? Eh, wai ke ba ki da wani classmate ne da kuke yin hira da shi ne?
To in ma ba wani abun kuke kulla ba a cikin su biyu, in ba soyayya kake da ɗaya ba, me kuke yi? Munafiki? Wani munafurcin kuke kullawa?
Munafiki. Zarau. Zara, ni ne munafiki? Ni ne munafiki? Nadia Ibrahim. Nadia, na daɗe ina samun kaina cikin ɗimuwa gami da damuwa a duk lokacin da ƙararrawar tashi daga makarantar nan ta kaɗa.
Abarware abin da yake so.
Idanuwa na sun makance, duhu kawai suke gani a duk lokacin da bana tare da ke. Nadia, tsafta, kwalliya, iya mu'amala, shi yasa na gaza jure tunaninki. Hakan yasa zan iya rabuwa da kowa da komai domin kasancewa tare da ke.
Kukan zuciya shine a baiwa rai zaɓi. Idan na same ki to na cika gurbi.
Nadia Ibrahim, ki tausaya ma zuciyata wadda ta cika makil da soyayyarki don gudun afkawa cikin bala'i. Nadia, ba zan iya rayuwa idan babu ke ba. Nadia Ibrahim, ina son ki.
A so mutum saboda Allah, kar da ka zaɓi so saboda daula. A lokaci kaɗan na so ka a san ka san bana kasala.
Nasir Iliyasu, ni Nadiya Ibrahim, ina son ka.
Zo riƙe hannuwa na mahaulilan so mu je mu shilla.
Zara, ina fatan yanzu kin fahimta. Ni ba munafiki ba ne.
Ba na buƙatar na ganka rana.
Sweetheart.
Nasir! Nasir!
Kukan zuciya shine a baiwa rai zaɓi.
Abarware abin da yake so shi ya fi daidai in za a bani ke ɗai zan ɗauka a cikin 'yan mata.
Abarware abin da yake so shi ya fi daidai in za a bani
Ce mini gata, haka zai sani shewa kuma zan alkinta. Na zama mai sa'a tun da gani da autar mata mata.
Kai ne mai bayar da sahihin labarina, tunda kai ne ke riƙe da igiyoyin linzamina. Haka kai ne za ka zama cikon tarihina. Ba wani bayan ka, duka mazaje kai musu rata.
Ko a kwatance ke na kazance mai kyan halayya. Sun ce na yi dace, sun amince miyo tarayya. Na jajirce a taƙaice in ba mara kunya. In dai an ɗaura za ki fi kowa samun gata.
A bar abin da yake so shi ya fi daidai in za a bani. Kai dai zan ɗauka a cikin 'yan gayu.
A bar rai abin da yake so shi ya fi daidai in za a bani. Ke ɗai zan ɗauka a cikin 'yan mata.
Rana ta bullo, fitila me za ta yi duniya. Kai ne sha kallo, in ka fito sai an tsaya. Ƙauna ka cillo, ta sauke mini zuciya. In ba kai ba a so, a saci giya ta can makabarta.
Daɗin zancen ki ka saka ni nishaɗi duniya. Kar ku yi mamaki in na ce mata sarauniya. Tana da halin kirki, ta yi wadacin tarbiya, ta kwashe maki daban take ko a cikin makaranta.
A barwarai abin da yake so shi ya fi daidai in za a bani. Kai dai zan ɗauka a cikin 'yan gayu.
A barwarai abin da yake so shi ya fi daidai.
Lafiya ka biyo da gudu haka?
So nake na yi magana da Nadiya.
To, ko dai su yake ta motsa ne. To shi ke na bari ɗan baku guri.
Nadiya, na zo ne dama in miki godiya ga abin da kika min ɗazu. So wallahi ban taɓa tunanin za ki iya furta abin da na furta ba.
Ai ya zama dole in yi abin da na yi, saboda duk abin da Zara take ba don kowa take ba sai don mu. Kaga ko ya kamata dole in baka haɗin kai mai abin da muka yi ɗazu.
Haka ne, yanzu shi kenan mu yadda ƙwallon mangoro mun huta da ƙuda. Yanzu me abin yi?
Kamar yaya fa?
Eh to, game da abin da ya faru ɗazu. Kin gane? Mu bar shi a iya nan. A wuce gurin.
To ai kaga in muka yi haka da sauran rana aka ba. Saboda idan har muka nuna wa Zara babu wani abu a tsakaninmu, to za ta dawo ta ci gaba daga inda ta tsaya. Amma idan muka ci gaba da tafiya a haka, to kaga za ta ɗauka definitely akwai wani abu, za ta daina da abubuwan da take yi. Amma ka yi tunani a kai.
Yeah. Yes, kuma kin kawo point. To, yanzu me ya kamata mu yi?
Yanzu abin yi?
Eh.
Biyo ni mu je kawai.
Allah.
A barwa rai abin da ya so, a barwa zuciya abin da ta so. In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
Nadia Ibrahim, Ki tausaya ma zuciyata wadda ta cika makil da soyayyarki don gudun afkawa cikin bala'i. Nadiya, ba zan iya rayuwa idan babu ke ba.
Lafiya Malam Adam, ka turo a kira na?
Haba Jummai, ya sake mun haka?
Me na yi maka?
Haba Jummai, a cikin 'yan kwanakin nan na ga gaba ɗaya kin wani juya mun baya, ko wani abu da muke Jummai.
Ni fa har yanzu ban gane me kake nufi ba, ban ma fahimci inda ka zo inda ka dosa ba.
Ah, Jummai, kin riga kin sani cewa ina da interest a kanki. Ko ba haka ba? Dole ne abin zai ɗan ɗaga mun hankali yanayin da naga kin ɗan juya mun baya a cikin kwanakin nan, dole abin zai dame ni, kin sani ai.
I see.
Ah, Jummai, ba za ki fahimta ba ne. Wani irin daɗi nake ji tun lokacin da aka ce ga ni ga ki kina cikin farin ciki, ni ma sai in ji farin ciki a cikin raina.
Really?
Wallahi ina gaya miki, serious. Ba ƙaramin daɗi nake ji ba. In ganki kawai ga kina a tsaye a kallon kyakkyawan fuskar ki. Abin daɗi yake min, Jummai.
Malam Adam kenan. You are too exaggerated. In fact, mu bar wannan magana ana. Amma do you really love me?
Ah, Jummai, serious na gaya miki. Wallahi tallahi I mean it. Ko da rana ɗaya ne ki bani haɗin kai, duk abin da kike so ina mai tabbatar miki zan sama miki.
Look, I don't think this is going to be possible.
Ah, Jummai. Jummai.
Gaskiya ban taɓa tunanin za ka zo a wannan lokacin ba. Musamman idan na tuna da abin da Malam Adamu ya maka a school.
Nadiya kenan. Ai halacci ga ɗan halak wajibi ne. Kuma ina ganin ai ba na tunanin akwai wani abin da zaki nema alfarma na gagara yi miki shi. Muddin har idan zan iya.
Gaskiya dai na ji daɗi sosai. You really surprised me.
Babu komai.
A'a. Ya Aliyu.
Am, Nadia.
Na'am.
Baƙo muka yi ne?
Wallahi classmates na ne kamun ziyara.
Ok. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato kai ne kake so ka ƙwace min mata ko?
Haba yaya. Sunan shi Nasir, classmates ina ne, kuma shine wanda nake faɗa maka na ajin nan namu da yafi kowa ƙoƙari. Kuma shine wanda idan na gagara yin assignment ina yake koya ma a school.
Allah sarki. Malam Nasir. Ya ƙoƙari?
Allah alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Dama zan fita ne na manta ban gaya miki ba. Zan je nan baya gidan Saya Muhammad dan ɗazu ya kira ni a waya. Ya ma ce yana gaishe ki.
Allah sarki ka.
Sai na dawo. Yawa, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Mariya, na ga gabaki ɗaya ka kasa sakin jikinka a gidanmu. Ko baka ji daɗin ganin mutanen gidanmu ba ne?
No. Please. Nadia, what did you call me?
Baka ji ba?
Ah, no. Kin gani? So ban ji abin da kika faɗa ba ne da kyau, shi yasa nake son ki ɗan maimaita.
Domin, please can you say it again?
Never mind, ba wani abu bane bashin da baka ji ba kawai.
Ah, please. Ina so in gane wani abu ne.
Na ji an ce sunan da Malama Jummai ta kira ka kenan, amma kuma da ta kira ka you were so excited. So an ce min kana son kalmar, shi yasa na kira ka da shi.
Ina fatan dai ranki bai ɓaci ba. Ba haushi kika ji ba ko?
Ni ba mutum bace da ba zan ji haushi ba.
Nadia, look, kin gane ni da ke abokan juna ne, ba soyayya muke yi ba. So duk soyayyen da muke yi na ƙarya muke yi, kin gane? So bai kamata ranki ya ɓaci akan wannan abun ba.
Wow, haka ka ce? Ba damuwa, soyayyar ƙarya ce. Mun canza topic ɗin.
Ina su Farida?
Na gidan babanta.
Allah sarki.